Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, inda na farkonku zuwa na ƙarshenku, mutanenku da aljanunku, a ɗauko lissafi tun daga kan Annabi Adam alaihi salatu wassalam har zuwa jariri na ƙarshe, wadda idan mahaifiyarsa ta haife shi ba da a sake haihuwan wani ɗa ba sai tashin alkiyama. Mutane da aljanu, Allah ya ce kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, ku daidaita akan zuciyar mafi tsoron Allah cikinku, ku kasance akan zuciyar mafi tsoron Allah cikinku. Duk duniya tun daga kan Annabi Adam har ɗan da za a haifa na ƙarshe a duniya, mutane da aljanu. Allah ya ce a dubi wa ya fi kowa tsoron Allah, to a ce kuma duk duniyan tun daga farko har ƙarshe kowa tsoron Allahnsa kamar na wannan ne. Annabi yakan ce ana akshakum lillahi, ana atqakum lillahi wa akshakum la. Annabi ya ce na fi ku tsoron Allah, na fi ku bin Allah sau da kafa. Ku kasance akan zuciyar mafi tsoron Allahn cikinku. Ma za da zalika fi mulki shai'a. Allah ce ba zai kare ni a cikin mulki na da komai ba. Tun daga farkon duniya har zuwa ƙarshen duniya, mutane da aljanu duka, in an bi Allah sau da ƙafa, yi na yi bari na bari, Allah ya ce ba zan ƙaru da komai ba. Ma za da zalika fi mulki shai'a. Ya ce haka ba zai ƙaran a iko na da mulki na da komai ba. Allah ya ce ba zan daɗu da komai ba. Yanzu akwai wadda ya isa ko iyalansa a gida ya ce su bi shi ko kar su mai biyayya, ba zai cuce shi ba? Akwai wadda ya isa yanzu ya ce mu zaɓe shi ko kar mu zaɓe shi, ba zai cutar da shi ba? Allah ya ce in duk duniya da mu bi shi tun daga farko har ƙarshe, Allah ya ce biyayyan ba za ta ƙare shi ba. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, lau anna awwalakum wa akhirakum, inda na farkonku zuwa na ƙarshenku, wa insakum wa jinnakum, mutanenku da aljanunku, kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum, kun kasance akan zuciyar mafi fajircin cikinku, a ce kowa rashin arzikinsa kamar Fir'auna ne. Allah ya ce ma naƙasa zalika min mulki shai'a. Allah ya ce haka ba zai ragen a iko na da komai ba. Allah ya ce ba zan ragu da komai ba. Akwai shugaban da ya isa ya ce a mai biyayya ko kar a mai biyayya, ba zai rage shi da komai. Allah ya ce in tun da aka kafa duniya har ƙarshen duniya, mutane da aljanu, kowa a dubi wa ya fi rashin arziki a tsakanin bayi, kowa ya kasance kamar wannan maras arzikin. Allah ya ce ba zai cutar da ni da komai ba. Wannan saƙon abin da ke isar maka shi fa Allah duk abin da kai bai shafe shi ba, kai ta shafa. Duk abin da za ka yi, bin Allah ka yi ko ƙin bin Allah ka yi, wala kai da ka kwashe kayanka, kai da ka kwashe kayanka. Allah ba zai amfana ba, Allah ba zai cutu. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, innakum lan tablugu durri fatadurruni wa lan tablugu naf'i fatanfa'uni. Allah ya ce ya ku bayina, ba da ku taɓa kai matakin da za ku cutar da ni ba, balle ku cutar da ni. Wani mataki ne idan an kai da a iya cutar da kai? To matakin da za a cutar da Allah ya ce babu, balle a cutar da shi. Walan tablugu naf'i fatanfa'uni. Allah ya ce kuma ba matakin da za ku kai ku amfane ni. Allah ya ce balle ma ku amfane ni. Abinda za a yi a amfani Allah babu abun. Abinda za a yi a cutar da Allah babu abun. Ashe duk cutarwanka zai kare ne a kanka da bayin Allah. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, lau anna awwalakum wa akhirakum, inda na farkonku zuwa na ƙarshenku, wa insakum wa jinnakum, mutanenku da aljanunku, qamu fi sa'idin wahidin, Za su tsaya a wata farfajiya guda. Duk duniya, tun daga farkon duniya har ƙarshen duniya, mutane da aljanu duka a share wani fili, a tada duk wanda ya mutu, a haɗa kowa. Fasa'aluni, Allah ya ce kowa ya tambaye ni bukatarsa. Fa a ataitu kulla insanin mas'alatahu, ni kuma na ba ma kowa abin da ya roƙa. Ma naƙasa zalika mimma indi, Allah ya ce ba zai rage abin da nake da shi ba. Tun daga farkon duniya har ƙarshen duniya, mutane da aljanu, kowa Allah ya ce tambayan iya bukatarsa. Allah ya ce duk abin da ya roƙa na bashi. Allah ya ce ba zai rage, ba zai tauye abin da yake wajena ba, illa kama yanqusul mikyatu idza udkila al-bahr, sai dai in kana ganin allura in an tsoma a teku zai iya rage teku, zai rage teku? Bisan an yi ba. Abinda waɗannan gaɓoɓi suke gaya mana, Allah yana gaya maka ba, shi yana da komai, bayi buƙatar komai, ba shi da buƙatar komai. Duk duniya yanzu akwai wanda ya tara mu a taron nan ya ce mana kowa ya gaya mishi abin da yake so zai bashi? Ba zai yi banda Allah, ba wanda zai haka. To waɗannan gaɓoɓi saƙon da suke isarwa shine su gaya ma wa rabbukal gani, Ubangijinka algani ne. Abu na farko, ka san Allah bayi da buƙatar abinka, bayi da buƙatar abin waninka, bayi da buƙatar taimakonka, bayi da buƙatar taimakon waninka. Kai kuma kana da bukatarsa, tun da shi mawadaci ne ta kowace fiska. Wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. Wa in min shay'in, ai wa ma min shay'in, babu wani abu ko me in ji Allah illa inda na kaza inuhu, face taskar abun tana gumu. Wannan roba roba da kake gani, Allah ce duk taskokin suna gumu. Manyan prado, jiragen sama, duk abin da ka gani, Allah ce taskar na gumu, sai dai mu ɗauka mu bayar ne ka. Allah ya ce wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki ولم يكن له ولي من
وقل الحمد لله لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وتكبره وكبره تكبيرا.
Allah kenan. وكبره. Allah ya ce wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan, kace dukkan yabo da godiya sun tabbata ga wadda ba shi da ɗa. Wa kenan? Wa lam yakul lahu sharikun fil mulki, kuma ba shi da abokin tarayya wajen gudanar da mulki. Kai yasa wa lam yakul lahu sharikun fil mulk, gudanar da mulki, dukkan sammai da ƙasai, abin da ka sani da abin da baka sani ba, abin da ke tudu da abin da ke a cikin ruwa, haihuwa na kifaye da dukkan dangin ababen da suke cikin ruwa na kan tudu, tsarin rayuwarsu, gudanar da su, Allah ba wanda yake taimaka shi, shi yake gudanar da kansa. Akwai shugaban ƙasan da zai riƙe ƙasarsa bayi buƙatar minista ko mataimaka? Akwai gwamnan da zai riƙe jiha bayi da buƙatar komishinoni ko mataimaka?